Me ɗariƙa? Istighfari, salati da Annabi sallallahu alaihi wasallama, hailala. To anan dan Allah akwai abin da mai hankali zai wulaƙanta? Akwai abin da musulmi zai wulaƙanta? Aw kufrun billahi an qala abdu mulisan la ilaha illa Allah aw an astaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu. In yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tamadu uqbahu. Wani yake cewa kai akwai wasu wawaye cewa suke mayan ɗariƙa wai ba musulunci suke ba, wai kafirci ne. Yanzu dan Allah bawa ya buɗe baki ya ce la ilaha illallah, wai a ce wannan shine kafirci? Ko bawa ya buɗe baki ya ce astaghfirullah astaghfirullah, a ce wannan kafirci ne? Tabba bayan Allah, in dai wannan shine kafirci, to ni sai in ce muku ku je ku yi kafirci, za a gode ƙarshe. Wannan wani mushaura radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, fa ma fihi zikru shehi aw zikru ghairihi fawridi lida'il abdi ainu dawa'i. Wuridin nan na Tijaniya ba cewa aka ka ambaci Shehu Tijjani gaba ɗaya. A rukunan wuridi na Tijaniya ba inda sai ka ambaci Shehu Tijjani. In ka ce na yi niyyar wuridi na na safe, shikenan. Na yi niyyar wuridi na yamma, na yi niyyar wazifa na ɗariƙa, ba sai ka kawo zikirin ambatan Shehu Tijjani ba. Manzon Allah ne dole ka ambata. Ƙofar Allah wanda ba wanda za a buɗe wa in ba ya je ta kansa ba. Wa anta babullahi ayyuri in atahu min ghayrika la yadkhulu. Istighfari ne zaka yi, sai ka fara da istighfari dan a sami mai attahaliya, tsarkake kai daga laifuffuka. Sannan ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙofa ta Allah, shi kadai shine ƙofa ta Allah. Bayan nan ka je sai me? Ambatan kalmar da tafi kowace kalma ɗaukaka, afralu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Wannan shine Tijaniya. Yanzu dan Allah wanda ya wulaƙanta wannan me ya cancanta? Ai a kore shi, ai nesa da shi, saboda ya wulaƙanta abin da yake tabbatacce kitaban wasu sunnata da Qur'ani da hadisai. Wa man ahalla bi shurutihi wa farrad faqad saqada ala ummi ra'sihi wa tawarrad. Wanda ya karɓi dariƙan nan kuma, in zaka karɓi dariƙa, muqaddimi ko shehi baya laƙana ba sai kai alkawarin cewa zaka riƙe dariƙan nan haka koma ga Allah. Me ma'anar wannan? Ka ba kanta ba kanta kuwa da biyayya ai wajibi ne a cika. Wa man nazara an yuti Allah ta'ala falyutihu. Wallazina yufuna bi ahdillahi wa la yanquruna al-misaq yufuna bin nazari wa yahafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wanda dai karɓi dariƙa yayi wa Allah bakanta cewa kullun da safe zai istighfari 100, zai salati ga Annabi 100, zai hailala 100, da yamma zai haka, zai wazifa. Me ake nema? Ya cika. Wajibi ne, wajibi ne cikawa da duk abin da aka buƙata aka bakanta za a yi. Shi yasa wanda ya karɓa ya kifa, to wannan ya dira da ka diraye ba da kafa ba. Dira daga sama mutum ya faɗo ko da kafa ya faɗo ba daɗi, ballantana wanda ya faɗo da ka. Duk wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya yake wasa, to da ka ya faɗo. Dan an waye gari kwakwalwarsa ta yi ɗaiɗai, ba mamaki. Ba wanda ya ce ma dole sai ka zo ka karɓi ɗariƙa. Ba a karɓar ɗariƙa sai an yi niyya, kuma sai an sharɗanta ba cewa ba fa za a baka ɗariƙan nan ba sai ka yi alkawari iyaka rayuwarka ba za ka bari ba. Ka yi wa Allah ne bakanta, wanda an gama akan cewa in aka bakanci aiki na alheri to ya koma farilla, ya koma farilla. Shi yasa wanda ya karɓi ɗariƙar ya dawo ya ƙi cikawa da sharuɗan yana ɓanna, to ya faɗo ne da ka. Fa hawa kasafi na tuno ɗariƙar nan ta Tijjaniya, wuridin nan na Tijjaniya kamar jirgin Annabi Nuhu ne. Mara kiba hanaja, wanda ya hau shi ya tsira, wanza hazalamuhu wanzaja, wannan shine duhun sai ya ja da baya ya kauce. Wa amal wazifa, wazifa ta ɗariƙar Tijjaniya fa bayyal haratul aliyatun nazifa, ita ce halara madaukakiya tsatsafta, mahallul futuhat wal asrar, mahallin buɗe buɗe da asirrai. A yau in mun zauna muna wazifa dan ba mu ga irin abin da ake faɗa muna samu ba, to ba ita wazifa ce ba haka ba, mu ne ba mai mata zaman da ya dace, mu ne ba mai mata zaman da ya dace. Shi yasa mu dawo mu gyara. Wazifan nan mahalli ne na buɗe-buɗe, mahalli ne na asirrai. Wa mustawas sadatil abrar, nan ne madaidaitar shagabanni managarta, haisu durarul haqaiq, inda lu'alu'an haqiqu ke bayyana, wal ma'arif wal raqaiq, da sannai na Allah da matsaloli masu taushi, fi alamil isharat, a halittar nuni, wa duniyar bisharat, da duniyar albishir. Da yawa wasu fatayin da suke samu a halin wazifa ne, da yawa wasu albishirorin da ake musu a halin wazifa ne. Qala sayyiduna Shehu radiyallahu anhu fi hadha sadad, Maulana Shehu Tijani Allah ya kare dagare shi ya faɗa a game da wannan wa mudaya ta hazal madad, abin da ake samu daga wannan ɓangare.
Law ya'lamun nasu ma fil wazifati min al-farli la tawaha law haba. Wallahi da mutane sun san abin da yake cikin wazifa na daga farala, to ko da sun ringa zuwa wajen wazifa, ko da sai da jan gindi, ko da sai da jan gindi. To kai kana lafiya lau kana ɗariƙa, ka ringa wasa da halarar wazifa, ina ɗariƙa take? Ai kai wa kanka ba ƙaramar asara ba.